Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Barkanku da sake kasancewa a tare da mu. Kamar yadda masu iya magana sukan cewa komai lokaci ne, haka zalika duk abin da kaga Allah ya nufa to lalle babu shakka shi Allah shi ya san me yake nufi akan abin. Kamar yadda yanzu Alamin G-Fresh ya zama wani babban tauraro wanda duniya take alfahari da shi, yadda ake taimakon shi a rayuwa, wanda jaruman masana'antar Kannywood suka haɗa kai wajen taimakon shi, musamman ma ta yadda yanzu haka ya samu haɗin gwiwa da manya-manyan mawaƙa yayin da suke waƙoƙi sababbi zafafa. Haka zalika mun hango shi tare da Lilin Baba, wanda yake bayyana cewa tare da Lilin Baba suke aiki, wanda yanzu haka ma baya jihar ta Kano yana jihar Kaduna, wanda wannan babban ci gaba ne da yake samu a rayuwarsa. Yake ƙara godewa Allah da cewa mutane suna karɓar gashi a shekarar nan, amma shi kuma wannan shekarar ta zame mai ta samun kuɗi. Komai ka gani dama lokaci ne, haka zalika duk abin da kaga baya wani daɗi to lalle babu shakka ba za a ce baya nan ma daɗi ba. Komai da ka gani yana zuwa ne daga Allah, haka zalika Allah shi yake kaddara komai. Shi ma Al'amin G-Fresh wannan kaddararsa ce ta wannan shekarar ya samu kuɗi. To ku fara danna mana subscribers game da ƙararrawar sanarwa kafin mu je mu ji me G-Fresh yake faɗa.
Ana sallah ba a magana mai faru. Ni ina nan wata unguwa, ko unguwar Rimi ce ne ko unguwar Kaba ne, mai faru. So ina nan ina dan shan Lipton, mai faru, mai faru. Ina jiran Lilin Baba ne ya zo ya ɗauke ni yanzu. Yau kun san muna da ƙarashin aiki ni da Lilin Babas, mai faru. Aha, gaskiya Kaduna akwai masu son turanci. Ina gaya muku, ina ba ku labari turanci jiya ana turancin ne kuma wai dole sai an masa wannan ingausa din, sai an hada da Hausa da turanci. Nace kai, mai faru? Za a ce eh, do you understand? Do you understand? Ai irin ma'amala, kyautata ma'amala, do you ka gane mai faru, mai faru, mai faru? Turancin dai dole sai nace kai da ni dan Kano ne, ku mun Hausa zalla ko ku mun turanci zalla, mai faru? Kano State material, G for Charlamagne, we're rocking them up like never before, man. It is a good life. You know what it is. You know what it is, y'all. What's happening? So, na ji daɗi sosai, na ji daɗi a Kaduna. Kuma alƙalima sun nuna a Kaduna kashi 80 cikin 100 matasan Kaduna suna sona. Na ce, me faru? Alƙalima sun nuna matasan Kaduna mata da maza suna sona. Sannan kamfaninnika da yawa dan a 'yan shekarun nan sai na fi Davido endorsement. Me faru? Sai na fi wa Davido endorsement. Yanzu na yi sanin endorsement da Exclusive Glow Skin Care. So shine magana a cikin garin Kaduna. Sannan kuma za ta buɗe branch babba yawwa a cikin garin Kano ma da Abuja. So me faru?
Kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo da Alamin G-Fresh yake bayyana cewa ya zo aiki ne tare da Lilin Baba, wanda kuma har yanzu ba a samu nasarar kammala aikin ba, wanda yake cewa za a samu tsaftar aiki a wannan aiki. Don haka yana masu sauraro albishir akan cewa su ci gaba da kasancewa a tare da shi a yaushe, duba da cewa wannan shekara ta ce kuma yana alfahari da hakan. Allah ya ba shi damarmaki a cikin wannan shekara ƙwarai da gaske. Lalle babu shakka Alamin G-Fresh yana buƙatar fatan alkhairi a gare ku masoyansa. Wannan kenan, sai ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran wa'inda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraron mu na yau da kullum. Jakadiyar Arewa TV ta ku ce masu sauraro.